Sannu sannu, wata ramba wata ramba, 'yan samari 'yan mata. Duk abin da ka shuka shi za ka yo girbewa. Da akwai ƙarshen rayuwa, mu dinga tunawa.
Tare da sallama irin ta addini, ‘yan uwa al'ummar Arewa, musamman matasanmu, sunana Bashir Baban Dugumel, jihar Jigawa. Ga wata muhimmiyar faɗakarwa ta musamman a gare ku. Na farko, kowace wayewar gari ta Allah rana ce da kukan gani ko ku karanta labaru da sauran al'amura daban-daban da suka faru a cikin ƙasarmu, ko kuma a wata ƙasa daban ta duniya, walau abu mai kyau ko kuma maras kyau na siyasa ko na wani ɓangare daban na rayuwa. Faɗakarwar a nan shine a yi la'akari da cewa duk wani abun ƙwarai na alheri ko na bajinta da wani ya yi shine abun koyi a rayuwa. Duk wani abu maras kyawu wanda zai hallakar da mutum ko ya ɓata sunansa ko sunan addininsa ko ƙabilarsa ko kuma shiyar mu ta Arewa, musamman ma a siyasance, kada ya zama wani abun burgewa ko abun koyi a gare ku. Wani abu kuma shine ladabi da biyayya ga wanda ya girme maka, malamanka, shugabanninka, da wanda kake koyon wani abun alheri a gare shi kamar ayyukan hannu, sana'o'i ko kuma wanda ya ɗauke ka wani aikin samun ɗan kwabo. Hakika shine abin da muka gada tun iyaye da kakanni. Haka zalika, uwa uba addininmu na Musulunci kamar yadda manzanmu ya yi umarni a gare mu tun gabaninmu. Don haka, ‘yan uwa matasan Arewa, kada wani rashin ɗa'a da za a ga wani ko kuma wasu mutane sun yi, walau a cikin ƙasarmu ko kuma a wata ƙasa daban, ya zama wata koyarwa a gare ka, domin duk irin abin da ka shuka shine irin abin da za ka girba, in hairan hairan, in sharran sharran. Da wannan nake cewa, ‘yan uwa matasan Arewa, shawara ɗaukar ɗaki. Mu Hausawa mukan ce, ruwa cikin cokali ɗaya ya ishi masu hankali wanka.
To, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Murabus, Allah ya ƙara tsawon ransa, kuma Allah ya ƙara tsare imaninsa. Wato tun da na san shi, wato na san shi da son addini. Ko da yaushe, wato har dai da la'asar karatu ake gidansa, malamai suna taruwa. Na taɓa halarta ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Ina jin wato karatun da suke yi, kuma ya taho ya zaune a yi da shi. Bayan haka nan kuma, wato tun da ya sarauta, wato shaitannu a gari ba su koma jin daɗi ba, domin ya hana haɗuwar maza da mata, wato ko ina a cikin gari. Wannan babban abu ne bayan da mutane sun saki jiki suna yin yadda sun ga dama, ya tafi ya hana. Bayan haka nan kuma, wato shi ne ya ɗauki sallah Juma'a, yana sallah tare da mutane a zamani yana sarki. Wannan ya ƙara ma musulunci ƙarfi, ya sa mutane su ji daɗin halartar Juma'a, kuma sauraren huɗuba daga sarki wato tana shiga zukatan mutane fiye da ko'ina. To bayan haka nan sai kuma abin da masu shan giya, duk ya hana ko'ina a ɗora shan giya cikin gari. Ban sanan mu kawai ba wajen arna wannan ba, tunda ba musulmi ba ne wasu, kuma ni ban san abin da ke gudana can ba, amma da cikin gari na san wato ko da warin giya an ka ji ga wani wanda an musulmi, to ya ba 'yan doka umarni su tsare shi har lokacin da safiya ta yi don a yi masa bulala. Wato ya tsaye da addini sosai gwargwadon iyawa, kuma duk abin da ya same shi, to ya same shi ne saboda addini. Wato wannan shi ne itikadi na gare shi. Bayan haka nan kuma, Akwai wani abu shi ma, wato ina tsammanin kyawun halin da ya gada duka na son addini ya gade shi ne daga Bayero, mahaifinsa. Domin wato Bayero, wato kowane irin malami in ya tafi gare shi, to zai girmama shi girma wadda babu iyaka. Wato kowa inda an ce wannan malami ne, to ko magana ya yi masa ko kuma abin nan, na san har ma makaranta kamin mu hita, irin wasan nan da ake yi ta 'yan makaranta, wato in ya tafi muna wasa ta game da addini, kuka yake yi cikin mutane. Wannan ba zan manta ba. Don haka wato kullum ina yin addu'a Allah ya ji kan Bayero, shi kuma Allah ya tsare shi,